Jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya a Yau dai shiri ne wanda ke gayyatar 'yan siyasa da kuma ƙwararru a ɓangarori daban-daban don tattaunawa akan muhimman al'amura da ya shafi siyasar Najeriya da kuma al'amura muhimmai da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Inda kuma shirin yake zo muku kai tsaye a nan gidan talabijin na PNB, wanda ke zo muku daga nan birnin tarayya Abuja. Inda kuma a yau muna tare ne da Honorable Abdullahi Ade, wanda shine shugaban jam'iyyar NNPP wato a jihar Taraba. Sannan kuma Injiniya Habib Garba Malumfashi, wanda mai sharhi ne akan al'amura na yau da kullum. Sannan akwai a kusa da shi kuma akwai Abdulhamid Ɗan Kyarko, wanda jigo ne a jam'iyyar APC, wanda kuma da su za mu duba batutuwa da ya shafi yanayin yadda kotunan, wato yadda kotun koli ta gudanar da shari'o'inta a wasu jihohi na Najeriya a wannan Waɗanda kuma suka haɗa da jihar Taraba, jihar Sokoto, jihar Rivers da dai sauransu.
Waye wannan?
Sannan za kuma mu duba yanayin yadda ake ci gaba da yi wa al'umma kisan gilla a jihar Taraba, a jihar Plateau, duk kuwa da dokar hana fita ta kimanin awowi 24 da gwamnan jihar ya sanya, da ga cewa an samu, wato an samu dawowa kan doka da oda. Za mu duba batutuwan da ya shafi wato matakin da ita kanta gwamnatin tarayya ta ɗauka wajen ƙoƙarin mayar da wasu ɓangarori da cikin babban bankin Najeriya zuwa jihar Lagos, da kuma wani ɓangare wasu ofisoshi na hukumar kula da sufurin jiragen sama, wanda tuni wasu daga cikin manyan ƙasa suka fito suka fara bayyana albarkacin bakinsu, wanda na ga har tsohon gwamnan babban bankin Najeriya wato Sunusi Lamido Sunusi ya nuna cewa wannan al'amari ba wani abu ne na tayar da jijiyar wuya ba. To, Honorable Abdullahi Ade, bari mu fara da kai, wanda yake za mu fara kuma da batun abin da ya shafi shari'o'in da aka yi a yau ɗin nan a kotun koli, wanda yake a matsayinka na shugaban jam'iyyar NNPP daga jihar Taraba, na san cewa shari'a ku ta jihar Taraba tana ɗaya daga cikin shari'o'in da aka yanke a yau, wanda yake kuma kusan za mu ce ma tafi ɗaukar hankali, ganin cewa shin ƙila dai ba mamaki ta jam'iyyar taku NNPP da ke ganin cewa ita ce ma ta yi nasara a zaɓen, ƙila ko a bata sakamako, a bata wato nasarar da ta a wannan kotu, ko kuma dai a baiwa ita kanta jam'iyyar wanda ita hukumar zaɓe ta ayyana a lokacin da a gudanar da wannan zaɓe, wato jam'iyyar PDP kenan nasara. Amma dai an yanke wannan hukunci, wanda yake kuma a ƙarshe dai wato duk bisa nazarin da muka yi mun gano cewa duk jam'iyyun, wato duk gwamnonin da suka kai ga nasara dai ko a wannan a kotun kolin ma dai su ɗin ne dai aka baiwa wannan nasarar tasu. To amma na san ka je wajen wannan guri kuma kun ta bin kadi tun daga kotun farko har zuwa ta Allah ya isa ga ta riga an kai ƙarshe kenan. Me ka fahimta ko kuma nazari kai a game da wannan shari'ar da aka gudanar ta yau?
Assalamu alaikum, Alhaji Aminu. Ai, ka yi bayani da mai kama hankali. A gaskiya yau ita ce rana da aka ba da judgment namu mu Taraba da Rivers da Sokoto. Tabbas, tun da aka yi zaɓe watan 3 da ta wuce na 2023 har zuwa yau muna gwagwarmaya ne ganin mun nemi 'yancinmu. Jihar Taraba ta an kirkiro ta kusan shekara 33 zuwa da huɗu. Kuma siyasa da ake a wajen kusan ita jam'iyyar PDP ita take da wajen. Da daɗi da ba daɗi da murɗiya da dai duk abubuwan da suka yi ta yi har zuwa yau. Amma a matsayinmu na mutane mun san cewa duk abin da suke yi akwai iyaka. Mun zo kotu yau, ita ce kotu da ake kira Apex Court a turance, sannan kotun Allah ya isa kenan za mu ce ko na ƙarshe. Mu mun yarda da hukunci da aka yi yanke haka. Dama hukuncin Allah in ka zo wannan wajen sai ka bar ma Allah. To mun bar ma Allah. Shi kuma gwamnan da yake kai, Allah ya taya shi riƙon wajen, ya dai yi abin da ya kamata don mutanen jihar Taraba. Ya tsaya ya ga ya yi adalci, ya taimaki mutane don a ci gaba da abu. Mu 'yan adawa ne, ba za mu bar gwagwarmaya ba. Yanzu ne ma za mu ci gaba da gwagwarmaya don mu fahimtar da mutane menene ke tafiya a siyasance har zuwa 2027 da za mu sake, ba za mu bar wannan abun ba. Shari'un an yi shi kusan jihohi, ina ji yau mu an gama 14 satin da ta wuce, sati ko kwana 10 da ya wuce, sai kusan 17 kenan. To mu kam ba abin za mu ce sai dai mu ce mu mun yarda da ikon Allah. Don Allah shi yake yi, shi yake badawa, shi yake rayawa, shi yake kashewa, shi yake Ko ma me bi a duniyar nan. Mun yarda da haka kuma za mu ci gaba da gwagwarmaya. Duk inda ba su yi daidai ba za mu faɗa. Inda suka yi daidai, mu buƙatar mu talaka ne ya ji daɗi. Shi yasa muke shiga wannan tafiyan na neman canji don a kawo ci gaba a jihar Taraba.
To injiniya, na zo gare ka, wannan shari'o'in da aka yi na kotun koli ɗin nan, kusan a yau wato jihohi uku aka riga aka yi, kuma mun ga jihar Taraba gwamnan da ke kai dai shi aka baiwa kujerarsa. Sa'annan ita kanta jihar Sokoto ma dai gwamnan da ke kai na APC shi aka baiwa kujerarsa. Na jihar Rivers na PDP ne yake kai, kuma shi aka ƙara baiwa kujerarsa dai. Kusan ko na bayan ma da aka riga aka yi duka babu wani gwamna da ke kai wanda za a ce an cire shi da kan matsayinsa. Za a ga kusan kamar su haka ake bari. To kana ganin mutane ba su kallaci wannan shari'an ba a matsayin kamar wani maslaha ce aka nema, ba wai an tsaya an bi abin, an bi abin ba ne ba, wato ka'in da na'in, ko kai ya ka karanci abin?
To, bismillah, wassalatu wassalamu ala jama'a. Malam Aminu, wannan al'amari gaskiya za mu iya cewa ya yi ma 'yan Najeriya kusan wasu da dama. Ka san ba wanda yake son ya hau kujera a ce kuma gashi ya sauka, sai dole, sai in ta kama. Amma mu dai fatanmu yanzu, tunda har Allah ya riga ya sa an tabbatar masu da wannan kujeru, Allah ya sa su yi mutane adalci kuma su ɗebo mutane waɗanda ba tare da ba siyasa suke ba, su tafi da su gaba ɗaya don a ciyar da kowace jiha gaba. Amma ka san yanzu za a ɗan yi gwaji ne in Allah ya yarda, tunda yanzu jama'a kansu ya ɗan waye sosai, saboda kullum siyasar nan buga ta ake, yanzu an kusa kai shekara 30 ana bugawa. To kuma muna sa ran insha Allahu tun ana yin ta kan ta waye, yanzu kuma kan al'umma ya waye gaskiya. Kuma jama'a abin da suka zaɓa shi suke tsaya ka'in da na'in akan abin da suka zaɓa. Sai dai me, ka san akwai kotu da ƙorafe-ƙorafe da ƙorafe, wannan duk ba za a iya cewa babu ba. Amma kuma ita gwamnatin tarayya ta duba, ina ga ta ga saboda kada a kawo asarar rayuka da kuma ƙone-ƙone da abubuwa na ci gaba da aka gina a Najeriya gaba ɗaya, zanto wuraren an duk da haka dai ma an samu wasu tashe-tashen hankula a wasu wurare daban-daban kamar su ko abin nan ba. To musamman ma a ce Kano uwa uba, wadda mu a arewa nan ta fi ko ina jama'a. To da a ce su ma ba a bar masu wannan kujerar ba, kaga Allah kaɗai san iyaka wanda za a rasa rayuka a wurin. Allah kaɗai sani. Ba wanda zai iya ce ma ga wai adadin abin da zai. To yanzu ma a murna, wa san Allah iyaka abin wanda suka rasa a murna, a jin daɗin cewa an bar musu kujera. So kuma ni dai kamar yadda na hiɗi kuma ina muku kuma kowa fatan alkhairi. Allah ya sa wannan abu ya zame kowa alkhairi a duk Najeriya mu gaba ɗaya. Kuma Allah ya sa haka shine mafi alkhairi a gare mu. Sannan bayan haka, ina kamar yadda muke hiɗi dai, muna son kowane gwamna da aka bar mashi jiha shi ya kawo, ya jawo 'yan adawa jiki, ya tahi da su saboda a samu a ciyar da kowace jiha gaba, kuma a ciyar da Najeriya ma gaba ɗayanta. Don in ba a yi haka ba, to za a samu ƙorafe-ƙorafe ko za a zo a ta yi. Wani lokaci fa, ɗan lokacin ƙurarre ne, shekara 4 kamar gobe ne. Don duk in ba ku kyautata mutanen ku ba, to insha Allahu za a yi ta ba daɗi. Don in Allah ya sa aka kawo, ai lokacin ya zo, to bi iznillahi ta'ala za su ga canji. Don yanzu na gama kamar yadda na gama mutane kansu ya wayewa. Kana kujere amma wallahi za a cire ka da ƙarfin tsiya. Komin kuɗin da ka ba mutane. Saboda mutane yanzu ba wai kuɗin suke ba. Kamar yanzu ma mu especially yanzu da aka sha wuya. Da ka san mutane sai a zaɓi mutum ya taho, misali 'yan Abuja, mutum ya zo Abuja ya zo zanna ya ce wai ya zo, bai ƙara zuwa sai in zaɓe ya tashi. Sai ya je ɗan sai abubuwa, ya je ɗan ba mutane ya wawwatsa musu saboda dole a zaɓe shi, saboda shi mai kuɗi ne. Mutane na cikin wahala, ana cikin talauci, abinci mutum bai iya cin abinci sau uku a rana. Iyali ga su nan ana ta shan wahala, wahalhalu babu dama. In na dinga hidima wannan abubuwan ma babu daɗi. Amma dai muna fatan Allah ya sa haka shine mafi alkhairi a gare mu.
To, Honorable Abdulhamid, kusan za mu iya cewa batun abin da ya faru, na san kowa za ga akwai nashi ra'ayi a game da wannan hukunce-hukuncen da aka yi. Duk da cewa kamar yadda injiniya ya faɗa, wasu zai musu daɗi, wasu kuma za a samu akasin haka, kuma dama haka ita kanta siyasa ta gada. Kusan za mu iya cewa batun jihar Taraba dai kusan a wannan wanda aka yanke na yau kusan shine ya fita da ƙura. Bisa nazarin da kai, kana ganin me yasa hakan ta kasance?
Alhamdulillah, kamar yadda ake magana aka a siyasance, in aka ce siyasa Hausa ce.
Ake cewa siyasa, a turanci a ce politics. Amma duk wani abubuwan da suke ake faɗa a matsayin mu na mu 'yan siyasa, don ba abin da na sani a rayuwa na, gwagwarmaya na a rayuwa siyasa ne. Amma waɗansu suke cewa akan cewa interest shine farko, ma'ana su kansu 'yan siyasa menene gurbin da su za su iya samu, menene kaso da za su iya samu, menene shiyansu za su iya samu, menene mutanensu za su iya samu, menene al'ummansu za su samu. Amma sai ya zamanto akwai abin ya sha bamban. Ba don kuma ba, saboda yau idan ana maganan adalci, ana maganan ƙasa, ana maganan gaskiya, ana maganan amana, ana maganan talakawa, shine sai dole sai mun samu alƙalai na gari. Idan kuka ga baku da ƙasa, to baku da alƙalai. Idan kuka ga kuna da ƙasa, kuna da alƙalai. Idan yau baku da alƙalai, to baku da ƙasa. Idan yau baku da jami'an tsaro na gari, baku da ƙasa. Idan yau baku da sojoji da za su kare ƙasa, baku da ƙasa. To amma ya zamanto cewa yau idan kai wani ne, ko kuma kai ɗan gwamnati ne, ko kuma ɗan wanda gwamnati take goyon baya ne, sai kaga cewa kai an baka dama, ba don kuma ba saboda a daddakile ka, a yi tattaki a kanka, a kwato da ƙarfi a baka, a je kotun, kuma kotun ma har a je kotun Allah ya isa ma kaga an yi zauna, an yi almundahana, an yi tattaki akan haƙƙinka, an ba wanda ma ba shi ya samu ba. Saboda ai talaka ya san wa ya zaɓa. Talaka ya san wa ya zaɓa. Amma abin da nake gaya maka shine idan muna son ƙasa na gari, dole sai mun samu alƙalai masu tsoron Allah, sai mun samu alƙalai da suke son 'ya'yansu su ma su samu gari. Ai alƙalan nan yawanci da kake gani, yawanci sun samu makaranta kyauta ne. Alƙalan nan yawanci sun samu abinci kyauta ne. Shugabanninmu nan da kake gani da suke babakere, suke yin abin da suka ga dama, duk makarantun da suka yi kyauta suka je. Amma yau talaka zai je makaranta da ƙyar zai samu ya samu digiri. Digirin nan in ya gama bai da abin yi. Kuma talakawa ina son su gane akan cewa wannan hukunci da aka yi yana nuna mana akan cewa akan dole ne kai ma ka zama mutumin kirki, saboda ba da wani ake wannan almundahanan ba, da talaka ake yi. Talaka ne yau zai zo a bashi bindiga, a bashi wuka, a bashi adda don ya sari wanda ba abokin hamayyar shi ne. Kuma a saman nan yau in ka je ka National Assembly, ma'ana majalisar dokoki, sai ka ga da Iyamuri da Bahaushe da Bayarbe da Itsekiri da kowanne suna runguman junansu. Bambancin salarinsu daban, albashinsu ba daban ba. Idan abu ya kama na aljihunsu ne, 'ya'yansu duk ƙasan ƙetare suke zuwa. Amma mu an ban mu da soke-soken wuka da ƙannanmu da sauransu, an ban mu da biyan albashi da ƙyar, an ban mu da tunanin ya za mu yi mu sayi masara, ya za mu yi mu kyautata wa junanmu. Yau da kake magana yau asibitin gwamnati in ka je ka baka samun wani abu, ba magani, babu ruwan sha, ba makarantu, ba hanya, ba tsaro. Kuma masu tsaron nan wanda suke tashin hankalin nan yawanci akan siyasa aka fara yin shi. Zamanin mulkin soja ba ma samun irin wannan tashin hankalin. Amma a yanzu ina dan gwamna, ina dan minista, ina dan majalisa, ina dan majalisan jiha ma, kai ko dan kansila ba za ka same shi yana babakere, yana abin da ake kira mai ake cewa garkuwa da mutane ba. Duk 'ya'yan talakawa aka bari suke yi. Kuma su a ina suke gogin? Duk siyasa ta kawo mana wannan abu. So dole ne sai idan shugabannin da gaske suke, in kuma suna tsoron Allah, in kuma da gaske ake siyasa din wai ana yi ne domin ci gaban kasa, to dole ne sai an duba an ga cewa me ke kawo wannan abu. Saboda yau in ka je ka duba dukkan wani, duk wanda ya samu dama sai yana son ɗansa ya je makaranta na ƙetare. Me yasa yanzu wannan abin da ake magana, na ɗan sauka ne, zan dawo inda kake bayani. Yau yadda muke maganan nan zaka ga da Bayarbe da Iyamar da Bahaushe, duk inda kuɗinsa ya kai wani kuɗi, ko ɗan majalisar jiha ne, sai ga yana ƙoƙarin wai yana so ya kai ɗansa makaranta wai Malaysia. Me yasa nan makarantunmu babu rufi, makarantunmu babu kujeru, asibiti babu magani, matanmu suna haihuwa suna ana mutuwa karkaro?
Ya kamata mu dawo ga
Ai abin da ya dukkan abin da ya faru almandahana ne, ai rashin gaskiya ne yasa. Ai Taraba kowa da kowa ya san me ya faru. Ina so in gaya maka ne akan rashin adalci ya kawo hakan. To kwata da aka yi ko kuma hukunci da kotu ta yi, kotu ne na Allah ya isa, sai dai Allah ya kwato. Amma bayani da nake son in gaya maka shine akan ai akwai jihohin da muna ganin ai akwai waɗanda ba su cin ba aka ba su, akwai kuma jihohin da waɗanda suka cin an ba su dama ba don kuma ba. Na tunanin 2020 magana ne ake yi akan jihar Taraba kake ka kawo maganan jihar Taraba. Kowa da kowa ya san NNPP an ga gudunmuwar da ta ba da.
APC an ga gudunmawar da ta ba da, PDP an ga gudunmawar da ta ba da. To magana ne na cewa idan yau aka samu shugabanni na gari su ba wa wanda ya fi cancanta ko kuma wanda ya ce abin da ya samu. Amma yau me ake yi? Idan aka fesa muku ruwan zafi ba abin da zai faru. Saboda me? Saboda ba ku da 'yan sanda. To talaka idan ya gane akwatin zabensa ya kamata ya kare, ba a bashi bindiga ko a bashi makami ya kare ba. Zaɓe da aka yanke hukunci na Taraba, kowa da kowa ya riƙe baki yau. An riƙe baki yau saboda me? Saboda tunanin da ake yi shine yadda aka ba mu wasu daman suka ci gashin kansu, ya kamata su ma Taraba a ba su dama su ma su ci gashin kansu. Duk da dai ana ganin cewa kotu ne ta Allah ya isa ko kuma kotu ce ta koli ta ƙarshe wanda babu kada yadda zaka ɗauka ƙara sai dai ka bawa Allah. Amma bayanin da za mu duba shine ina ƙuri'un da aka zo aka jajjefa ɗin, a zo a haɗa a duba a ga ina ne na almundahana, ina ne wanda aka yi babakere, ina ne aka fasa akwati, ina ne ƙaramin hukumominsu suka samu, wannan kamar hukuma kaza ga abin da ta samu, ƙaramar hukuma kaza ga abin da ta samu, ƙaramar hukuma kaza ga abin da ta samu. Mene ya aka yi aka ce jam'iyyar PDP ita ta fi samu ko kuma ita ta ci zaɓe? A'a, ga dalilanmu da yasa ai a gaya wa talakawa ga abin da yasa muka yi haka. Amma ba a zo a ce kawai wani mutum dan ya yi shekara kaza ya yanke maka hukunci ba ta shi fa ba a can yayi zaɓe ba. Abin da aka yi a can ne aka kawo Najeriya, aka kawo Abuja, aka yanke hukunci a nan. To ina son ka gane akan ko uba ne yake da 'ya'ya, idan aka ce shi ma sai Allah ya tambaye shi akan adalci da zai yi, saboda su wannan alƙalan abin da aka kawo musu fa shi za su faɗa. To in dai har da gaske ake so a yi, ina forensic audits ɗin da aka yi, ina forensic document, ina ma'ana takardu da aka yi na dindindin na daƙi na dubawa akan cewa yau ga zaɓe da aka yi lalatattu daban, ina ga zaɓe da aka yi wanda aka amince da su, ga zaɓe da PDP ta samu.
Wannan za mu iya cewa dai ta faru, dai ta riga ta ƙare. Da haka gare ka a yanzu za mu iya cewa wannan hukunci ya nuna cewa dai ba ku yi nasara ba a kotun koli. Saboda haka kun ta gwagwarmaya kamar yadda ka faɗa ɗin, kun daɗe ana yin ta, kuma haka za a yi, za a ci gaba. Kun ga abin da ya faru a kotun farko, wato kotun ɗaukar ƙara ta wato kotun tribunal, zuwa kuma kotun ɗaukar ƙara ta appeal kenan, har zuwa kuma ita kanta wannan kotun koli. Kun ta wannan gwagwarmayar. Kana ganin cewa wannan rahin nasaran zai karya muku gwiwa ne a game da wannan fafutuka na wannan demokuraɗiyya, ko kana ganin cewa yanzu ne ma aka fara?
Kamar yadda duk injiniya ya faɗa da shi Abdulhamid suka yi bayani duka, magana ne na zahiri, magana na gaskiya, abu ne a fili. Mu dai abin da muke kallo ko muke ba da shawara a yanzu shine babban da za a daƙile wannan irin wannan damuwa shine su 'yan majalisar namu na tarayya da sanatoci da mai su sake duba Electoral Act nan.
Wato dokar zaɓe.
Eh, dokar zaɓe, a sake duba ta a yi gyara. Gyaran shine a sa wani doka wanda ko da ka ci zaɓe na gwamna, kar a rantsar da kai sai an gama shari'un nan. Ina ga zai kawo sauƙi ga talaka.
Wato kama je lokacin an gama da batun shari'a.
kama je lokacin zaɓe an gama. Amma ba zai yiwu ba, ba zai yi amfani ba talaka ya yi zaɓensa, ya ɓata lokacinsa, ya ɓata dare, ya ɓata rana, ya tsaya, ya bar noma, ya bar kasuwancinsa, ya je ya zaɓi mutum, sannan a zo a yi irin wannan abin da ake yi, a zo a ce a ƙwace ko a yi mai. Su kuma wancan mutanen, kowa ya san, ɗan Najeriya ya sani, idan an hau wannan madafan iko, da resources na gwamnati ake amfani. Gaskiyar magana ke.
Gaskiya ne.
Da resources na gwamnati ake amfani, wanda za a je ko ɗawainiya, a je kotun ko a je kaza kaza. Amma idan an ce kai ka tsaya, na tsaya, wane ya tsaya, injiniya ya tsaya, Abdullahi ya tsaya, kowa ya suka yi tsaya, wanda ya ci to ba za a rantsar da shi ba sai an duba ƙorafe-ƙorafen shari'un nan gaba ɗaya. In an tantance an gama, sai a ba wanda ya ci kayansa. Amma yanzu aka ga wani za a ce mu je mu yi zaɓen, ku bar mu je kotu, a ba mu je kotu. Abin da ke faruwa a Najeriya kenan. Saboda haka, kamar yadda Abdullahi ya faɗa, in ba mun tsaya ba da kyau ba, wallahi wannan abun ka jikoki da 'ya'yan masu zuwa fa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abun ba zai kyau ba. Amma mu a yanzu mun yadda da hukunci da suka bayar, don babu za mu ko ba mu yadda babu za mu yi, sai dai mu yadda da cewa Allah ya yi. A matsayin mu na 'yan siyasa za mu ci gaba da gwagwarmaya, za mu ci gaba da tafiya, mu yi ta nema daga ƙasan ko mu faɗakar da mutane. Talaka a Taraba ya fi zaɓe na PDP, confirm wannan, confirm. Ba mu ga laifin talaka ba, don shi ka ya fito ya yi abin da ya cancanta ya yi.
Ya yi kuma ya zaɓi wanda ya dace a zaɓa, an zaɓe shi. Kuma muna gaya ma mutane mun yarda da wannan hukunci da aka yi, kuma su da suke gwamnati Allah ya taimake su su yi mulkin ɗinsu mai kyau, su taimaki talakawa, su yi abubuwa. Amma mu da yan adawa ne, za mu yi ta adawa sai lokacin da muka kawo gyara a ƙasa da jihohi da local government har da national har da Abuja ɗin ita karan kanta. Saboda haka mu ba mu da wani haufi a ciki, mu mun yarda da wannan hukunci kuma sun san mu mun daɗe muna wannan harka, muna cikin adawa, za mu ci gaba da yin adawa ne, babu wani damuwa ciki.
To injiniya, kusan dama da ya faru za ga akan jingina laifuffuka ga ɓangarori daban-daban. Wasu su ɗauki laifin su ɗora wa wato ɓangaren shari'a, wasu kuma su ɗauki laifin su ɗora ɓangaren gwamnati, a ce kila an samu tsoma bakin gwamnati ta yi katsalandan. Wasu kuma za su ɗauki abu mai su ɗora ma 'yan siyasa, a ce aje an yi amfani da wasu maƙudan kuɗaɗe. To amma dai duk idan ka tattara aka tattace za ga cewa dai abin da ya fi ɗora wa kila ɓangaren shari'a idan ba su yi abin da ya dace ba kenan. Duk da cewa wannan shari'o'in da aka yi akwai wasu wanda suka yabawa, musamman masu alƙalan na kotun koli. Ana ganin cewa kusan abubuwan da aka yi tunanin cewa za su faru ko kuma an ga akasin abin da aka yi tsammani a wasu gurare. To bisa yanayin da kake ganin ta abubuwan da suka tafi, bisa naka nazarin kana ganin menene ke ganin cewa wasu kurakuran da aka fuskanta yanayin da aka tafi da shari'o'in duka, wani ke ganin cewa ya kamata a ce a ɗan gyaggyara su da a ga cewa zaɓe mai zuwa na gaba an sami ya yi tsafta fiye da wannan na baya?
Malam Aminu, kamar yadda dai muka hidi da kuma su honorable duk suka hidi, alƙalai gaskiya yanzu su ne matsalan ƙasar Najeriya a halin yanzu. Tunda a tun dama ba yanzu ba ma za a yanke hukunci, za a iya kiran ɗan ɓangaren da suke so, wanda ya matse musu za su ce kaza za ku kawo, in ba haka ba za mu ba wa wancan da kuɗin. In ba ku da kuɗin nan, wallahi kuna ji kuna gani za su ɗauki wannan abin su ba ku, su ba wancan. Ko ku take za a lauyar da ku a nuna muku ma ba ku ma san abin da kuke ba. Kun zo kawai an hankaɗar da shari'a ku. Kuɗi ne. In ba ku da kuɗi ba ku ma shiga. Kamar yadda wani rabu ya gidi gaskiya ne, gwamnati fa duk in ka riga ka aka zaɓe ka ka hau madafun iko, to ba haka da wani abin nan, saboda duk abin duk resources ɗin da za a yi su za su ɗauka su je da shi, za a je kotu da shi, za a sallami lauyoyi da shi, za a sallami alƙalai da duk wani wanda yake faɗa a ji da shi za a je a gani wannan abin nan. Kai kuma da kake ƙasa baka hau ba, wallahi sai dai in Allah ya kwata ma. Kawai in Allah ya nuna kai ne, in an ga ba yadda za a yi da kai, sannan za a ce ma to an kai ne kai wini. Amma so nawa ana yi kuma a ƙasa ma wanda wasu ɗin ma idan na ɓangaren gwamnati ne wanda ba na gwamnatin ya hau ba, to sai an yanda aka yi gwamnati ta ba da kuɗi aka bincika da kai, kai aka watsar da kai, aka nuna kai abin nan. Saboda haka gwamnati na sa baki cikin abin nan, kuma alƙalai na sa baki, saboda haka kuma 'yan siyasa na sa baki. Dan in aka zaɓi wanda ba shi suke so ba, za su yi ruwa su tsaki a cikin gwamnati, dole sai an je an cire wanda ba shi aka zaɓen ba, ai wanda suke so ba, an sa wanda suke so. Haka alƙalai, su kuma alƙalai na gama kawai magana ce ta a gama. To abin da za a yanzu kawai sai dai mu abin da muke fata nan gaba, tunda yanzu mun ga kaman shugaban nan mai adalci ne, a ƙila zai iya kawo gyara cikin abubuwan wanda za a yake ganin cewa za a iya canja wa'annan alƙalan, a kawo waɗanda su kuɗi kamar irin zaɓen Kano da aka yi. Don wancan karan kaga an taɓa ba su kuɗi suka nuna su ba kuɗi suke kai su ba, sun zo su yi aiki ne tsakaninsu da Allah. To su ma waɗannan inda za su jajirce na su na Supreme Court ɗin, su maida su ɗauke maganan ba da wannan son zuciya a cikin zuciyarsu, su nuna da gaske suke suna son su yi ma ƙasarsu aiki. To sai sun janye maganar kuɗi. Duk wanda aka kama sai aka kama da maganar kuɗi, to a yi ma yi mai ɗaurin da rai da rai. Gobe in wani ya zo ya gani cewa an ma wancan ɗan uwan shi hukunci, alƙali ne shi, amma shi ma in za a kai shi in ya yi ba daidai ba a hukunta shi, wani ma in yi ba daidai ba a hukunta shi. To amma cikin su yanzu aka taɓa kama aka ce ya yi laifi? Babu. Kuma gwamnati na da interest, idan ta ce tana da interest tana son kaza, to wannan abun dole ne. Don ku in ba ku zo shi yasa su kuma dole yanzu alƙalai da kake gani sai sun tambaya sun ji ya gwamnati wanne ya ake ciki tukunna. In sun hidi sun ce kaza kuma su sai kuma su dawo su ce muku to ku kuma inda suka ga an karkata sai su ce to kuma ku kawo abin da za a yi still za a dan a je a zanna a nan muddin za a sallami kowa da kowa. Dole ka je ka nemo kuɗi in dai kana son kujerarka. So in na gwamnati ne ka gan ai in dama kujerar ta gwamnati ce wanda dama yana kan madafun iko, cirowa kawai zai ba da, ba an wuce wurin. In kuma wanda ke ƙasa ne, in bai da shi ya riga shiga uku.
Sai abin da Allah ya.
To Allah ya sauka.
Amma muna fatan Ubangiji Allah ya kawo mana gyara a ƙasar mu ta zanna daidai yadda mu ma kamar sauran ƙasashe a fiɗi a fiɗi, in mutum ya yi ba daidai ba a hukunta shi, in ya yi daidai a bar shi akan abin da ya daidai.
To siyasar Najeriya yau kenan wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na P&B. Da haka za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora domin duba sauran batutuwan da suka rage mana, musamman ma wato yawan kisan gillan da ake ci gaba da yi wa al'umma a jihar Plateau, wanda yake duk da cikuwa da dokar da aka riga aka sanya, amma abubuwan da har yanzu an kasa kawo ƙarshen wannan abu. Za mu ji shin me yasa aka kasa ɗaukan matakai domin a kawo ƙarshen wannan al'amari. Da haka nake cewa ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
DJ Sauti and the Big.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
DJ Sauti and the Big.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na siyasar Najeriya yau. Yanzu kam za mu ɗora da ka'in da muka tsaya. To Honorable Abdulhamid, bari in fara da kai akan abin da ya shafi halin da jihar Plateau take ciki, wanda ke kusan za mu iya cewa wannan rigingimu na jihar Plateau kusan shine ke ɗaukar hankali a ƙasa, musamman ganin cewa a ranar Talata ɗin nan an samu wato hare-hare a yankin Mangu da ke jihar Plateau ɗin, wanda ya ta kai kan gwamnan ya gaggauta ɗaukan doka, wato ɗaukan mataki na sa sun yi dokar ta ɓaci na wato dokar hana fita na tsawon awowi 24. To amma duk da haka sai kuma ƙara samu da 'yan ta'addan nan sun ƙara fitowa wato da makamai masu yawa, har kusan sun mafi ƙarfin jami'an tsaro a wannan yanki. Suka je suka ci gaba da ƙone-ƙonen gidajen mutane, suka ci har ma da ƙona wata makarantar Islamiyya da kuma gidaje a unguwan Gindiri, har ma unguwan Maifawa Hayi da kuma wata unguwa da ake kira Mai Jirgi da dai sauransu. Wanda ke an ce an kashe mutane da yawa, wanda har yanzu ma ba a kama ƙididdige mutanen da aka kashe ba. Sannan kuma an ƙona gidaje da yawa ga ma Islamiyya. Me kake ganin cewa ya sa jihar Plateau ɗin nan dai har yanzu ta yi ƙaurin suna, har yanzu kuma a kasa gano bakin zaren za a warware wannan rigima?
To alhamdulillah, Malam Aminu, abin mamaki ne kuma abin tausayi Najeriya ba da gwamnatin Plateau ba. Abin da zai baka mamaki shine ni ɗin nan haihuwan jihar Plateau ne, an haife ni a Plateau, na yi primary school a Plateau har secondary har University of Jos na yi. Abin da zai baka mamaki shine baka arziki da ba tare da baƙi sun zo ba. Yau Obama ya je, ɗan Kenya ne sai da ya shugaban ƙasan Amurka. Yau ƙasashe, yau shugaban Prime Minister Ingila ɗan India ne. Babu dalilin da zai zo ku ce Hausawa ko kuma 'yan Arewa ba za su zo su zauna a jihar ku ba. Kuma Jos North, example da zan baka ko kuma misali da zan baka shine babban farkon matsaloli da aka fara samu akan Jos North ne. Yau in ka je ka Kano za ka ga Sabon Gari Iyamurai ne duk suka kafa Sabon Gari. Yau in yaƙi za ka yi da Iyamurai baka isa ka yi a Sabon Gari ba, saboda me? Sun kawo arziki, ana samun haraji, ana samun arziki a jihar Kano. Kamar yadda Hausawa su ma suke kasuwanci a jihar Plateau, kuma musamman Jos North. Jos North ɗin nan Hausawa ne 95 a cikin 100.
A cikin Jos North. Kuma arzikin da ake samu da haraji da ake samu a cikin Jos North ne. Farkon yaƙi da kake gani da sauransu shine suya za a yi 'yan waje su zo su yi arziki, su kuma ba 'yan arewa kasuwanci suke, ma'ana Hausawan Jos kasuwanci suke. Ni girma na an ƙona gidanmu, an ƙona masallacin gidanmu, an yi abubuwa daban-daban. Mu ɗin nan a jihar Plateau, sanadiyan dawo mu Abuja kenan, sai da muka rasa komai. Yanzu takaddun haihuwa na da komai da na yaranta da na girma tun ina ƙarami ban da su, ba don kuma saboda Jos North, abin da ake kira a ba su chairman din local government. Jos North ba su ce suna son a ba su deputy gwamna ba, ba su ce a ba su chief of staff ba, ba su ce a ba su sakataren gwamnati ba. Babban matsalar da ke faruwa shine akan maganan addini. Akwai wata kabila da ni na sani da ake kiranta kabilar Birom. Su local government ya kai uku a tsakanin Jos North da inda su suke, ma'ana Riyom. Sai ka je ka Riyom su inda suke. Amma sai da shugaban tsohon gwamna Jonah Jang ya ɗauko kantoma ya kawo shi jihar, ya kawo shi Jos North. Ma'ana sai ka wuce local government kamar uku ka kawo shi waye zama kantoma. Baka bawa Bajari ba, Jarawa su ma 'yan Jos North ne. Da ka bawa Bajari, 'yan Hausawan ba su cewa komai. Inda ka bawa Anaguta, wasu da ake kira Narkuta, da su ma babu Bahaushe ba zai ce komai ba, saboda Anaguta su 'yan cikin Jos North ne. Babban matsalar da ke faruwa shine magana ne na addini. Idan ana son a samu ma'ana maslaha mafi gaskiya, mafi inganci, sai an samu shugabanni. Siyasa ya kawo wannan abin akan cewa su ba za su bari a ce makiyaya Fulani su zo su zauna su yi kiwo ko kuma su zauna a wannan gurare ba. Yau muddin Bafulatani zaka kashe masa shanunsa, zaka hana shi abinci, zaka hana shi abin sha. Kakanuna yanzu hakan nan akwai wani guri da ake kira Lamingo a Jos suke, har yanzu suna nan. Mahaifiyata a Jos aka haife ta, a Lamingo, a ƙauye ne a Lamingo. To yau idan in aka tambaye aka ce ina take da shi ko kuma ina suke da shi, su bar gurin su koma ina? Kuma ku a kundin tsarin mulkin Najeriya cewa yayi inda aka haife ka in ka kai wani shekaru, kai duk inda aka haife ka, ko Ingila yau aka je aka haife ni, duk inda aka haife mutum a Ingila, in aka haife mutum a Ingila yau ka bari ka dawo Najeriya, kai dan Ingila ne. Yan Ingila nan fa suna zuwa su je su duba su ce akan kai nasu ne fa, ba dan wani guba. Amma yau a ce wai rikicin da ake ba wani abu ba ne, addini ne suka mai da shi. Kuma ba su isa su kashe musulman Filato gaba ɗaya ba, musulman Filato ba su isa su kashe kiristocin Filato ba. Abinda na ɗauka addini, ko da zamanin annabawa da manzanni sun yi maganan akan tolerance, ma'ana a zauna da ahalul kitabi. Ahalul kitabi su ne people of the book da aka ce. Kuma wannan zaman takewa da kake gani, akwai mutanen kirki a Naguta, ba su da rikici, mutane da ake kiransu Narkuta. Akwai wanda ake kira Jarawa, ba su rikici, ba su yaƙi, ba su ƙone-ƙone. Amma babban maslaha da ake su ya kamata a samu shine sai ka duba Birom. Birom ɗin nan su suke da matsala. In an ƙona mota ta Gombe Line da mutanen ciki a hanyar Riyom akan wannan railway din, an taɓa ƙona min mota na nima akan wannan gurin. Mutumin da zai wuce ya je Bauchi ko Gombe ko Maiduguri, me haɗin shi da yaƙin Plateau? Amma a tare shi, a ƙona shi, a kashe shi. To babban rikicin da ke faruwa shine makiyayi fa Bafulatani, idan aka ƙona masa gida ko aka ƙona masa shanu ko aka kashe masa mutane, bai haƙuri, bai neman rikici, amma fa in ka taba shi bai haƙura. Babban maslaha da ya kamata shine gwamnati kamar na Obasanjo da ta zauna ta yi zaman dindindin, ta ɗauko ta kawo mana Chris Ali, ma'ana wani wannan ya zo a matsayinsa na kantoma na soja, ya zo ya riƙe Plateau, ba ga an yi zaman lafiya ba lokacin Joshua Dariye yake gwamna. To abin da ya kamata shine a zauna a duba me ke kawo wannan tashin hankalin, me yake kawo maganan addini. Ba maganan kabilanci ake ba, magana ne na addini. Kuma abin da ya sa Filato ba za ta ci gaba ba kenan, saboda ƙona terminus, wannan kasuwan biliyoyin kuɗi aka ƙona, saboda kasuwancin nan Hausawa ke da shaguna a wannan gurin, ƙona shi aka yi, bom ne ya fasa shi. To yau revenue da ake zama a na haraji da ake samu da ke gina Filato yanzu babu shi. Abin da kai zaka je yanzu, kai in aka ce ka je Filato, tsoro kake ji ka je kai kasuwanci. Saboda me? Saboda rikici, hanyar tsoro kake ji ka a tare ka. Abin da ya kamata shine gwamnati ta gane akan ba maganar addini ko wani abu, siyasa ya kawo wannan abu. An lokacin mulkin soja ne ba a san wannan abu ba. Lokacin an yi mulkin su, an yi su Lieutenant Colonel Muhammad Mana, an yi su Habibu Idris Shu'aibu, sun zauna. Ni lokaci na ne, lokacin da muka girma muna primary school muna kallon su suna zuwa. Amma a yanzu hakan nan in gauna ne baka isa. Yanzu in zan zo Abuja, in dai ta hanya ne, wallahi sai iya yan uwa da abokai sun tambaya ka wuce Riyom. Riyom ɗin nan mafi dominantly inda Birom suke ne, kuma Birom ɗin nan Rikicin su ya wuce yadda kake tunani, ba kuma ina lalata su ba ne. A'a, su local government din su, local government ya kai uku ko huɗu tsakanin su da cikin jihar Jos North. Sai suka ɗauko wani kantoma Birom ya zo wai ya zamanto shine kantoma, ma'ana ciyaman ɗin local government ya yi na riƙon ƙwarya na shekaru. Haka suke yi, ba a zaɓe. Saboda me? Saboda ba a Bahaushe bai isa yayi ba. To kuma yau in ka je ka Sabon Garin Kano, ka je ka hatta Borno, yanzu akwai special advisor na gwamna Iyamuri ne. Yau idan ka je ka wasu jihohi za ka ga dole sai ka cuɗe ni in cuɗe ka ne. Yau a ko mu ki ko mu so a Najeriya mun san Iyamurai suna kasuwanci, suna businesses, suna ma'ana injin ɗin spare part da sauransu da waye na motoci, ai hannun su muke saya. Yau in za a yi tafiya, me yasa Birom ɗin ba su tambaya ko pilot ɗin musulmi ne, ko kuma likitan musulmi ne, ko kuma abin nan, ko kuma musulmi me yasa bai tambaya Birom ne likitan ko abin nan? A'a, dole ne sai gwamnatin Najeriya idan da gaske suna neman lasting solution a gaya bindigogin nan ke shigowa hannun mutane.
Jaji Abdullahi, in dawo gare ka batun sha'anin harkar Plateau ɗin nan, kusan cewa na san ita ma tana da kusan dangantaka da jihar ta Taraba, tunda dai za a ce dai duk da cewa dai ba makwabta ba ne na kurkusa, amma dai akwai ɗan alaka wato na kusanci. Kana ganin cewa wannan rigimar ta Plateau, misali a ce za a nemi shawaranka, kana ganin wani irin tsari ne kake ganin ya kamata a ce ta kanta gwamnati ba da ƙarfi domin a ga cewa dai wannan abin an kawo ƙarshen shi, musamman ganin akwai damuwa tuntuni ake kashe mutane, ake samun matsaloli, kuma yawanci akan ba da rahoto, to rahoton ne ba aiki da shi ko ya abin yake?
So, Malami, kamar da kai bayani, kamar da shi Abdulhamid ya yi bayani, gaskiya wannan abun fitinan Plateau State nan kai yana ɗaga mana hankali ba kaɗan ba. Ba na iya bin wannan hanya in koma Taraba cikin Jos. Duk lokacin da na shiga cikin garin Jos hankali na tashi yake, kamar yadda yake faɗa wajen wannan.
Saboda kana tsoron Birom ɗin koko?
Saboda tashin hankali. Kana tafiya wannan federal highway ne, hanya ne tarayya wanda ya sani da bai sani ba zai shiga hanyar ne ya tafi, amma an je ana amfani da shi wajen kashe 'yan adam. Gaskiyar magana ba dole za ku dinga barin mu faɗi gaskiyar magana cikin harkokin nan. Babban problem ɗin da yake faruwa irin wayannan wurare, irin su Plateau, irin su Taraba, ya kawo maganan ƙabilanci, ana me, ana kawo magana, wallahi maganan siyasa ne.
Ba wai addini ba ne ba kawai.
Babban abun maganar siyasa ce. Dalili da yasa nake faɗin wannan magana, ban yi ba wai na faɗi cewa ko ba daidai ba. Da a ce ana bari, ai misali kamar mu idan kana Izala ko kana ɗarika ko kana me, kowa ya sani ginshikin Izala a Najeriya daga Jos ne. Daga Jos ne, Ismail Idris. Ko na kuskure ne?
Ismail Idris.
Shi kauta. Ina so a gane wannan magana. To idan ana wannan faɗin cewa Jos ba na musulmai ba ne ko ba na Hausa Fulani ba ne, to wannan kai kuskure. Dokar Najeriya ya ce in ka zauna wata 12 a ko'ina kake za ka yi neman abin da kake so. Wannan abun dole ne gwamnati, ni ina ba da shawara wallahi a ɗauki mataki. Matakin za a ɗauka kuwa a ɗauki mataki irin na Obasanjo.
Na Zaki Biam.
Eh, an yi wannan a Zaki Biam lokacin Victor Malu. Yana chief of army staff.
Army staff, yes.
Army staff. Tun da aka yi wani, aka ɗauki mataki irin wannan, wa sake ji magana faru? Da a ce ana kallo haka, kaga federal government sun akwai abubuwa da suke yi wanda kowa yana ganin ta zahiri. Ana ba da kuɗin nan FAAC ko FAAC ake cewa ko federal government allocation me suna ba da kuɗi, suna nuna ma talakawa ga inda kuɗin ku yake, ga yadda ake badawa. Da za a ɗauki mataki, a ɗauki mataki wani lokaci guda, tun da dokar Najeriya nan ya ba ma shugaban ƙasar nan dama, inda ake tashi hankali sai a sa emergency, state of emergency. Ya ba da state of emergency a wannan state ɗin. Duk state da suka tada fitina a duk Najeriya nan, ba ma a ce yan Niger Delta ne yanzu, kamar yadda ake IPOB na wace no work a ran Monday, kar ku fita. Wallahi da lokacin dole mun challenge wannan abu, da lokacin Obasanjo ne, da wannan abun ya kare.
Obasanjo.
Ban ga dalilin da ake tafiya haka ake irin wannan cin kashi ba.
Za ka tafi baka saka je ka yi motsi ba, za ka je nan baka saka yi motsi ba. Duk wani shugaba, gwamna da ya gani, su gwamnoni idan suna da ciyamomi na local government, su dakatar da ciyamomi local government din tukuna inda ake faɗa. Sannan shi shugaban kasa ya sa state of emergency, a ɗauko wani, ba muna demokradiyya ba ne, ba ya daga yadda Jos take yanzu ba, sai ya ɗauko wani ɗan Inyamuri ko Bayarbe can ya ce riƙe mini Plateau, sai lokacin da suka daidaitu, suka yi hankali, wallahi za su yi hankali, za su daina, za a zauna lafiya. A shekarun baya, shekaru ɗaruka da ya wuce nan, yanzu haka akwai lokacin da nake ji ana faɗan Jos ɗin nan, wata mata, wallahi hannun ƙwalla, ana tambayar ta a BBC, ke kuma jatuma yanzu ina kika dosa? An ganta da kaya, ina zaki dosa? Tana fita irin fitan gari lokacin faɗa ɗin nan da ake.
Tana gudun hijira kenan.
Tana gudun hijira. Wannan baiwa Allah buɗan bakin ta ce to ita yanzu ta shekara 80 da wani abu, babu inda ta sani, uwarta da ubanta da mahaifinta da duk zuriyarta a nan aka haife su a Jos. Saboda haka za ta je kawai ta samu inda za ta baka an gana ma kashe ta ma. Tunda ba inda ta sani a duniyar nan ta maliki yomi dini, ba inda ta sani. Saboda haka kuma ana kallon wannan abu yana frequenting, yana ƙara faruwa ba non stop ba. Wannan abu non stop yana faruwa tun kullum. Tun jiya muna zuwa, shekaran jiya na dawowa daga Taraba, sai na ga an sa kofi a Plateau, sai na gama mutane, direba na yi sauri mu wuce wannan area na don mu biyo ta Ibi ne. Just Ibi ne gaba ɗaya za ka yi tafiya, rabin tafiyan ɗin gaba ɗaya Plateau State. Ta wajen Shandam.
Shandam, Lantan.
Lantan, hanyar da muke zuwa ɗin nan. Ka gani, idan ba an ɗauki wani mataki ba, akwai tashin hankali a cikin wannan harkoki. Kuma dole ne da musulmi da kirista a zauna waje ɗaya. Tunda ba inda kowa ya sani banda wannan Mangun, banda wannan Plateau, ba inda Bahaushe ya sani sai a wajen aka haifi kakansa, a wajen aka haifi iyayensa gaba ɗaya. Sannan ku zo ku ce za ku eliminate a wajen, ku ba ku nemi zaman lafiya ba.
To amma injiniya, kana ganin cewa dole sai an kaddamar da dokar ta ɓaci, wato sannan za a yi shawo rigimar, za a shawo kan wato yawan rigingimu da ake fuskanta a jihar Plateau, ko kana ganin akwai wata shawara?
Gaskiya sai an sa, in dai ana sa a zanna lahiya, gaskiya sai an sa state of emergency a wurin nan. An kawo sojoji ma an sa. Ai an taɓa sa lokacin Joshua Dariye da aka sa, kuma kaga an zanna lafiya. Kuma ba komai ke haddasa wannan abun ba illa ƙabilanci na siyasa ne.
Siyasa ne.
Siyasa ce. Lafiya ƙalau da wancan da musulmi da kirista, wallahi baka bambanta su duka. Baban musulmi zai iya yi ma lokacin bikin sallar Kirsimeti zai iya musu ɗinki duka su gaba ɗayansu. Baban musulmi shi ma zai iya ma lokacin sallar musulunci zai iya ma da na kiristan da wanda gidansu ɗaya ma tare suke kwana. Ta duk wannan manyan da kake ganin sun tashi, ai ba haka suka tashi ba. Babu wanda suke rikici, ba su tashi cikin rikici ba, ba su tashi cikin hayaniya ba. Siyasa ma da aka yi ta da mai tsafta ce, ba irin ta yanzu. Yanzu kuma an zo kowa yana son ya samu abin da ya samu. Idan ya zo sai sama 'yan kabilar su ya kura musu kunne a lalle idan wancan musulmi ya hito, kirista ya hito, ya ga cewa kamar su suna da yawan da za su iya na za su yi musulmi, to zai hura ma musulmin, ai, kiristocin su wuta a lalle kam su zaɓi wannan kirista, su ai musulmin nan su zaɓi kirista ɗan uwansu. To wannan abin shi ke haddasa, shi kuma musulmi zai zo ya gaya ma 'yan uwan shi musulmi ai shi lalle su zaɓe shi, kar su zaɓi kiristan nan. Kuma duk abin guda ne, in an taho duka wuri ɗaya za a taho. Amma duk abin da ke haddasa abin siyasa ce. Siyasa ce ba komai. Yanda za a ce misali ba siyasa ake ba, wallahi za ga an dawo an zan ba ka taɓa jin wannan tashin hankalin ya sake tashi.
Ƙwarai da gaske.
Amma rashin wannan abin shine rashin wannan kabilancin da ya shigo na siyasa da addini duka ya zo a kirkita, wallahi shi ke haddasa komai da komai. Wallahi inda za a dan samu dan lokaci a zanna, za ka ga duk kowa ya dawo cikin hayyacin shi. Amma rashin sanin wa zai zo duk gwamnati da za a kawo a zo a dasa wurin, yana ƙoƙarin ya ga shi ma kawai dai ya dai bakin ƙoƙarin shi ne ya tafi. Amma inda za a kawo na soja a ce an dan sa shi a cikin siyasa nan da ake, a ce duk yan majalisun su ma daga baya an tsayar da kowa, wallahi kowa zai shiga hankalin shi.
To amma Abdulhamid, kana ganin cewa akwai wani abu da ya kamata ce wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ta yi a jihar Plateau ta kasa yi ne ya sa wannan abin ya kasa kawo ƙarshe, ko kai kana haka tunanin kana ganin akwai abin da ya kamata a ce yanzu ta ba da ƙarfi don a ga cewa an samu mafita?
To alhamdulillah, kamar yadda ka yi bayani, a mafi sauƙi shine kamar yadda suka yi bayani. Ni mahaifina ya zauna a Jos, sai da ya chief medical director na Jos University Teaching Hospital, da musulmi da krista da komai. Kamar yadda suke magana, in za mu je muzu lokacin sallah, wallahi azim tare da kristoci muke zuwa. Idan za mu abincin krista, yanzu da nake gaya maka kwaɗayin abincin kristoci nake yi na wannan Christmas da ya wuce. Na ce kai, wallahi na yi missing abincin Christmas, saboda abokina, yanzu ina da abokai guda uku kristoci ne, ni na nema musu aiki a nan civil defense. Saboda me? Saboda an yi zaman amana. Amma abin da nake so ka gane shine akan dole sai mun cire bangaranci, dole sai mun cire son rai, dole sai mun cire ni Bahaushe ne, Bayarbe ne, Iyamuri ne. Zan baka misali a yanzu abin da zai yake kawo tashin hankali, kamar yanzu yadda APC nan ta yake abin nan yau, a ce yadda aka karkata babban bankin Najeriya, aka ce wai an ɗauke wani sassa zuwa jihar Lagos. Akwai Iyamuri, akwai Bayarbe, akwai wanda gaba ɗaya rayuwar shi gaba ɗaya a Abuja yake, da matan shi da 'ya'yan shi da sauransu. Ya kake so ka yi? Ya kwashe ɓangaren, ya riga ya kai ta jihar Lagos. An zo an ce an kawo maganan FAAN, an ce da FAAN Hadi Sirika shi ya dawo da ita da sauransu. In kuka ce sufurin jirage ya fi yawa a Lagos, sai a ce ok, to babu matsala. Amma yanzu muna abin da ake kira, Turawa suka ce digital economy, digital world muke a yanzu haka. Ina nan a Najeriya zan iya aiki ma Ingila, ma America, ma China a waya, a duniyar gizo-gizo, a yanar gizo-gizo. Amma yau wai sai a ce wai an maida wai shiya guda. Muna da matanmu musulmai ne masu kulawa da 'ya'yansu da sauransu. Yau suna ƙoƙarin an maida shiyar ofishinsu zuwa jihar Lagos. Bai sani ba ne idan ya kai jihar Iyamurai da ba za mu ce wani abu ba, sai mu ce a'a, ba wai shiyanci ba ne ko wani abu. Ya ya bangarantar da abin ga jiharsa. Babban bankin Najeriya, shugaban bankin Bayarbe ne, shugaban Najeriya Bayarbe ne, chief of staff Bayarbe ne. Yau kuma kun ɗauki wa'annan da FAAN ɗin da kuma wannan shiyar bankin kun kai ta abin nan. To bai fara tunanin cewa zai ɗauki Ministry of Agric ya mai da ita Benue State batun da su ne aka ce su ne kuma, ko kuma a'a, cibiyar kasuwancin Najeriya, saboda ko a ki ko a so jihar Kano ne, mu ma a kai mana arewa, a kai trade and investment a Kano. In har hakan ne ba bangaranci, ana so a yi siyasa ne mai tsafta, a daina magana. Dama kuma decree ɗin sojoji cewa suka yi akan all headquarters, ma'ana dukkan headquarter kowane ofishi na Najeriya ya dawo jihar Abuja, ya dawo headquarter Abuja. Saboda me? Saboda Abuja ita ce tsakiyar Najeriya. Abuja ba na Bayarbe, ba na Bahaushe, ba na Bafulatani, ba na a'a, na kowa da kowa ne. Saboda me? Ita ce tsakiyar Najeriya. Babu bangaranci, ma'ana ana so a tabbatar da an samu maslaha. Kuma abin da yasa aka kawo Abuja saboda yaƙe-yaƙe da ake da kuma ya hare-hare da ake kawowa, kafin hari ya taso daga wani ƙasa ya zo tsakiyar Najeriya akwai wahala. Kuma aka bambanta duk yawancin shiyoyi. Ai ɗan Najeriya ba za a ce yau in aka ce za a dawo da Port Authority Abuja mu ce mun yadda ba. A'a, saboda me? Saboda mun san ruwa da arziki da sufuri da mai da yake zuwa da kantononi da yake zuwa a Lagos ta ruwa yake zuwa. Ba mu ce kuma ba saboda mun san wannan guri nasu ne, a jihar Lagos take, babu wanda zai ce kuma ba saboda headquarter ne na NPA. Amma ba zai yi ku ce kun ɗauki shiya na bankin Najeriya. Ai akwai regional bankuna, ma'ana shiyoyi bankunan da take amfani da kowane shiya na jihohuna, kamar jiha shida, akwai inda ita ma take da headquarter ta na kowane shiya. Ai ya kamata in dai ana so, an ce sun ce wai decongesting, wai bankin mai sunan su Julius Berger ta ce wai babban bankin Najeriya mutane ba su wuce 3,000 ba ya kamata, amma mutane sun kai 4,000. Menene amfanin regional offices in dai gaskiya ne? To saboda haka Bola Ahmed Tinubu ya tuna, ni ɗin nan ni dan APC ne, ina bayani a matsayina na dan APC, amma ni ma ina da na korafin. Saboda me? Saboda ina da yan uwa da abokan arziki da kuma wanda muka ce su zaɓe shi. Muna da waɗanda muka ce akan cewa mutumin kirki ne, mai gaskiya ne, mai riƙon amana ne. Ban ce abin da yayi ko laifi yayi ko abin, a'a, ina faɗa ne akan cewa idan har hakan ne muna kallo, saboda yan uwanmu suna tambayar mu akan menene Sanadiyan yin haka kuma a kan hakan mu me muka yi? Saboda mu ma muna wakiltar mutanenmu, mu ma muna iya za mu gaya musu ga dalilin da yasa aka yi haka, arziki ne ko kuma sharri ne. Ba zai yiwu akan 2027 na zuwa, mafi kaso daga cikin zaɓen da aka yi a Najeriya arewa ta bashi. Saboda haka ba zai yiwu kawai yau ya zo ya kona Lagos ɗin nan, ai bai ci ta ba, amma ba zai yiwu yau ya zo ya kawo ya kwashi shiya kawai saboda shi Bayarbe ne ya tura mana ba. Obasanjo ma bai iya ba bare shi. To idan dai za a yi hakan nan, muna son adalci ne. Abin da yake kawo tashin hankali a siyasance ko kuma a Plateau ko kuma a yanzu a jam'iyyance shine rashin adalci. Kuma idan muna son mu samu adalci a ƙasa, sai mun samu alƙalai waɗanda su ne ake kira patriotic Nigerians, ma'ana wanda Najeriya ita ce farko ga zuciyarsu, adalci ne ga zuciyarsu. Sai imamanmu da fastocinmu da mu karan kanmu mun gyara zukatanmu, saboda ƙannanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu marasa abin yi da sholisho da ake abin nan, ai talaka bai iya ɗauko sholisho.
Amma misali, Abdullahi, kana ganin babu wani hikima ƙila gwamnati ta ɗauki irin wannan matakai, ba lallai ba ne a ce ta yi ne saboda wani son kai ko kuma saboda wani ƙabilanci? Ƙila ba mamaki hujjojin da suka daga baya sun ce za a rage ne, kuma suna ganin ƙila idan an koma wajen Lagos ɗin nan akwai watu tattalin arziki da zai ƙara bunƙasa.
To a gaskiya ba ni a wannan gefe, a wannan fanni ban yadda ba ni wallahi. Kamar yadda Abdulhamid ya faɗa, ni ban yadda da maganar da wai a ɗauke wannan. To idan an ɗauke Central Bank na Najeriya aka kai ta Department.
Ai ba Central Bank, wasu ɓangarori ne kawai.
Eh, ina zuwa wasu ɓangarori aka ɗage, ko da ma wani abu ɗaya aka ɗauke daga nan aka kai can, sai a duba trade and investment kamar yadda ya faɗa. Dukkan Najeriya kuwa san harkokin kasuwanci a arewacin Najeriya ke a Kano, sai aka yi mata. A dubi Benue State a kai noma, a dubi haka abubuwa ɗin. Idan an je ta wajen water resources da me, sai a ɗibi wani fanni a kai Sokoto wajen dam dam nasu nan. Akwai ababa da ya kamata a yi. Saboda haka wannan ɗin gaskiyar magana akwai gyara. Eh, akwai gyara.
Kamar injiniya, kai kana ganin babu wani
Ni abin da zan iya dubawa yanzu, ka san yanzu ba su fito da wasu dalilai ba suka ce ga dalilin da yasa suka kwashe wannan abubuwan suka maida Lagos. Amma su a zuciyarsu abin da za mu duba mu gani yanzu, za mu yi haƙuri mu ga shin dalilin da yasa aka maida da wancan akwai wani alfanu a Najeriya? Shin akwai wani ci gaba da za a samu a can da aka wanda dalilin da yasa aka ɗauke aka maida Abuja, aka maida Lagos ɗin, koko babu? Shin kuma in an ɗauke wannan abin a maida shi can, za a samu zaman lafiya, za a samu ci gaban, za a samu abinci da zaman lafiya a Najeriya? Abin da za mu duba mu hanga mu gani kenan. Shin komawai tana da amfani ne ko ba ta da amfani? Mu ɗin ya kamata mu tsaya mu tunani, saboda su ba su hito ƙwaro-ƙwaro sun gaya mana ga dalilai kuma suka sa awareness, suka enlighten ɗin mutane cewa mun mai da wannan abubuwan ne ga dalilai kaza, dalilai kaza. Amma yanzu a halin yanzu ba wani dalili, kawai an ce idan ma baka koma ba to ka rasa aikinka. An ba da deadline cewa in ba an koma aiki ba kai baka je Lagos kai reporting ba, to baka da kuɗi. Kamar yadda lokacin da shugaban gwamnatin soja Babangida da ya maido abubuwa Najeriya ce in baka dawo ba daga Lagos to kujera ka ba ta aiki babu. So shi ma haka yi mu mutanen nan yan abin. Amma a manyan Najeriya wasu sun duba sun ga cewa mu tsaya mu duba mu ga menene dalilin, me kuma alfanun komawa ta Lagos. In akwai ci gaba da za a samu a Najeriya, we are welcome. In kuma babu, shikenan.
To ina ganin da wannan shawara ta ƙarshe wanda shi injiniya Habib Garba Malumfashi ya bayar muka kawo ƙarshen shirin na siyasar Najeriya a yau. A madadin shi injiniya ɗin, sai kuma Abdulhamid, wato Honorable Abdulhamid Ɗan Kyarko, sai Abdullahi Ade wanda shine shugaban jam'iyyar NNPP reshen jihar Taraba, wanda suka kasance tare da ni a wannan lokaci inda muka gabatar da wannan shiri mai matuƙar muhimmanci. Da aka malamai muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
Masha Allah.
To a madadin dukkanin sauran abokan aiki da suka tallafa, ni Amin Ɗahiru na shirya na gabatar na kita da masu kallon mu, mu kwana lafiya.